Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina cewa wani bayani ne ku da kun sani kuma ga na bi na zaune na bi na fa, tunda ba mu kai ƙasa ba haka nan zan ta tashi, wanda kuma bai so gani ya rufa idon shi. Ina cewa wani bayani ne, na karya muku ɗan kwali, ni ma ina so ku fa ayya na muku. Ina mazajen suke? Na karya muku hula. Sunana Amina Aminu, kuma ni 'yar Nasarawa State ce. A Nasarawa State ɗin kuma ni 'yar Nasarawa Local Government ne, daga kuma Loko Community. An haife ni shekara 30 da wani abu da suka wuce. Kuma na yi makaranta, na fara primary school ɗina a Kaduna Capital School. Tukun aka mai da babana aiki a Jos. Na je University Primary School, daga nan na je University Demonstration Secondary School. Kuma na yi jami'a a University of Abuja, inda na karanta Theatre Arts. Ni 'yar jarida ce, sannan kuma ni 'yar wasan kwaikwayo ce wani lokaci idan na ga ina da lokaci. Banda haka, kafin ma in manta, sai gwamna na ya ga hazaƙan da na saka wajen lokacin da ake yaƙi da wannan cuta ne ko ciwo ne ko ni ban sani ba fa, corona. Sai gwamna ya kira ni kawai ya ce min, "Na baki ambassador COVID-19." Banda haka, sarkin garinmu ya sake cewa, "Aikin nuna hazaƙa maganan garinki, saboda haka na baki jaruman Loko." A yanzu haka da kuke gani na, ni ambassador ce ta COVID-19, sannan kuma ni jaruma ce na garin Loko. Dan kwalina, duk wanda ya sani, tun ma ban kai haka ba haka nake ɗaura ɗan kwalina. Ko babana ya sani. Wasu idan suka gani da farko da na fara, da aka fara sani na da ɗan kwalin, sai ka ji an ce rashin kunya. Na ce wallahi ba rashin kunya ba ne, wanda ya ɗauke shi rashin kunya shi ya sani. Ni wannan shine signature ɗina kuma shine style ɗina. Wani abun mamaki, ni ba 'yar Lafiya ba ce, ni 'yar Nasarawa ne. Kuma Hausanmu ba irin na Lafiya ba ne, saboda Lafiya Hausansu is deep. But inda na tashi a Jos, na tashi ne duk muna 'yan Nasarawa State ne a wurin, 'yan Lafiya kuma sun fi yawa. So abin da ya sa kuma yanzu a yanan gizo an fi sani na da wannan harshen. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne ku da kun sani kuma. And ni a gani na kamar normal ne kawai, is to go. Sai kawai na zo na ga ashe ina nishaɗantar da mutane ne duk lokacin da na yi Hausan nan. Idan mutum daga Lafiya ya zo wani gari, in ya yi Hausa sai a dinga mishi dariya. Sai na ga to me zai sa ba zan dinga, ina ganin idan na ce zan dinga sa kaina in faranta ma raina, in faranta ma mutane, ina ganin zan taimake mu gaba ɗaya. Saboda lokacin da na fara bidiyon nan lokacin lockdown ne, so mutane na gida, kowa na neman abin da zai dinga yi a gida ba tare da hankali ya tashi ba a fita ba. Ina fara videos ɗin kuma, masha Allah, duk waɗanda suke bi na, abokan arziki, yan uwa, hatta babana, sai suna ta tura ni, aike mutane na ta tura mana, ga kinan, ga 'yata a TV, ga 'yata a screen ɗin wayoyin mutane. Sai abin yana ƙara sani ina jin daɗi, sai ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Shine na ci gaba da shiga kenan, na ta jujjuya muku, na ta jujjuya. In magana ya zo zan tashi mu faɗe shi ne yanda yake, ba abin da ya dame ni ba. Na ce wani bayani ne. A shekaran da ya gabata ina yin videos, mutane suka fara bina kankace ko ba akwai yanda ma suke ce min, "Kai, ba za mu bar miki social media nan ba, ko da shigowanki kawai bubun ko ina zancen ki ake yi." Sai kuma bayan wani lokaci sai na ɓace. Ba wani abu ne ba an toshe mini baki ni ba fa, don ana ce gwamnati suna ba ma mutane kuɗi su ce kar su yi magana ba. Ba wanda ya toshe min baki. Abun ka jarabawa ne daga Allah. Na ɗan yi rashin lafiya, so na kwanta ban ji daɗi ba na tsawon lokaci. Ina fama da, ba sai na gaya muku abin da ke damuna ba, ciwo ciwo ne. So Allah ya haɗa ni da jarabta, kuma masha Allah na ci jarabawan. Yanzu jiki alhamdulillahi, mun gode Allah. Sai dai kuma mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ƙara kare mu.